Sauran ƙabilu za ka ga mutum matar shi za ta haihu, haihuwar farko ko ta biyu ko ta ma 10, saboda ya san haɗarin da haihuwa take ciki. Duk abin da yake yi ya bari ya zo asibiti. Ya kai ya dawo, ya kai ya dawo, doctor how far, how kaza kaza. Ba zai taɓa samun kwanciyar hankali ba sai an ce ga matar shi ta haihu. Haka zai je ya runguma jaririn da matan nashi yana kuka. Mu fa, ina gaya muku, ni nan ni kaina sai da na kusan kifa ma wani mari a asibiti wallahi. Da katsinancin nawa ya kusan motsawa. Mata ta haihu tana jin jiki amma ya zo ya rufe ta da masifa. Ya za a taso shi? An san daga inda yake. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. San manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wajibi ne duk musulmi ya so shi. Amma san manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana alakantuwa ne da ɗabi'ar manzon Allah, da siffar manzon Allah, da halayen manzon Allah, da abin da manzon Allah ya ce a yi, saƙon da ya karɓo a wajen Allah ya ce a yi, da kuma wanda ya ce a bari, da kyawawan akhlaq na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan su ne tsantsagwaran asalin son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na buɗe wannan bayani na ne da mu maza. A yi haƙuri, a duk lokacin da na zo ina magana nakan danganta magana ta ga Hausa Fulani. Dalili na ko a nan shine saboda ni Bahaushe ne, kuma a Hausa na rayu, a nan na tashi, nan na yi karatuna, ba asalin cikin Hausawa da Fulani, a nan na tashi. Saboda haka daidai gwargwadon fahimta mun san su waye Hausawa, mun san su waye Fulani. Ba ma cika bambanta saboda wato cuɗe ni in cuɗe ka ake tsakanin Hausawa da Fulani. Shi yasa in mai magana ya zo kowa ina zai ce Hausa Fulani. A yi haƙuri da kalmar da zan faɗa, maza ku gafarta mun. A tabbas mu'amala ta zamantakewa ta aure tsakanin matan Hausawa da mazan Hausawa abu ce wadda take da dogon tarihi, kuma abu ce wadda abin karɓa ko kuma abin taunawa a bakin mutane. Sai dai saɓanin irin waɗannan lokaci. Kowane ɓangare yana ɗaukar nashi. Maza za mu iya cewa su ne suke ɗaukar kaso mai tsoka wajen rashin mahimmanci da ba da gudunmawa wajen taimaka ma iyalansu, iyalansu yi musu ɗa'a. A fahimce ni, zan ɗauki misali guda ɗaya. Kai da kake saurare na ko kai da kake saurare na, tsakaninka da Allah ko tsakaninki da Allah, a labari ko a aikace, a unguwarku ko a garinku ko a layinku, za ki iya fito mana da maza guda biyu ko guda uku wanda kika tabbatar kina da yaƙini ko kana da yaƙini suna taya matansu aiki a cikin gida? Bar ba ma wai haka nan su taya su ba, a ce wai haka nan lafiyar ta ƙalau tana zaune ta taya su, ya taya su aiki. A'a, a ce misali tana da juna biyu wanda kuma ba ta da wasu yara manya da za su taimaka mata. Ku gaya min wani namiji da kuka sani wanda yake taimaka ma iyalinsa yayin da ta samu juna biyu. Akwai aikin da ba za ta iya ba. Akwai aikin da ya yi mata nauyi. Akwai aikin da idan tana yin shi ma za ka ga tana zubar da miyau. Wata ma harawa take. Matar Bahaushe ita ce in ta samu juna biyu, idan irin mu ce talakawa, ita za ta ɗibi ruwan a bokiti da kanta da wannan juna biyun ta je ta kai ma bayi. Kai, rashin lalacewar ma wata da juna biyu, ga yana muna kallon su ko ina, da juna biyu za ta fito waje ta je bohol ɗin maƙota ko rijiyar maƙota da ciki ta ɗebo ruwa ta kawo ruwan gida. Ita za ta tara ruwan da za a yi ma yara wanka. Ita za ta ɗebo ruwan da za a yi abinci. Ita za ta ɗebo ruwan da kai kanka za ka dawo kai wanka. Ita za ta ɗebo ruwan da za a yi sallah. Malam Bahaushe, matan Malam Bahaushe ita aka sani da wannan. Ba maganar girki ake ba. Idan za ta kwana tana tsattar da yau ko tana harawa, ba abin da ya dame ka. Ita za ta yi abincin nan, ita za ta kwashe ta sa ma yara, ta yi komai. Wannan ba tausayi ba ne, kuma ba haka Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya mu'amalanci iyalinsa ba. In dai mu mun yadda Koyi muke yi da manzon rahama sallallahu alaihi wasallam. Ya kamata mu zamanto masu rahama, masu tausayi. Haka muke. Sannan abu na gaba, Allah ya sauke ta lafiya. Wani tun a asibiti in ta haihu za a fara bala'i da shi. Me yasa za a kira shi? Kaza kaza. Sauran ƙabilu in aka ce matarsa za ta haihu tana kan gwiwa, kuna zuwa asibitin kuna gani kuma kun san abin da ke faruwa. Billahi la'azima a gaban ku ake. Kawai tsabar bushewar zuciya ce irin tamu ta Hausa, ba za mu aikata halaye na manzan Allah ba. Sauran ƙabilu za a ga mutum matar shi za ta haihu, haihuwar farko ko ta biyu ko ta ma 10, saboda ya san haɗarin da haihuwa take ciki, duk abin da yake yi ya bari ya zo asibiti. Ya kai ya dawo, ya kai ya dawo, doctor how far, how kaza kaza. Ba zai taɓa samun kwanciyar hankali ba sai an ce ga matar shi ta haihu. Haka zai je ya runguma jaririn da matan nashi yana kuka. Mu fa, ina gaya muku, ni nan ni kaina sai da na kusan kifa ma wani mari a asibiti wallahi, da katsinancin nawa ya kusan motsawa. Mata ta haihu tana jin jiki, amma ya zo ya rufe ta da masifa. Ya za a taso shi? An san daga inda yake. To shi yasa muke samun matsaloli. Shi yasa kullum ana gyaran, ana faɗa a gyaran, sai a rasa ma ta ina za a gyara. Mu da namu, su ma matan da nasu. Amma bil haƙiƙa kai namiji kai za ka taimaka ma iyalanka akan yi maka ɗa'a. Duk lokacin da ka zamanto mai adalci, ka zamanto mai tausayi, ka zamanto mai sanin ya kamata, to dole in Allah da za ka ga matanka duk shedancinsu, duk rashin mutuncinsu, in dai kana da waɗannan siffofi da na lissafa, to za ka ga ana mutunta ka ko don ganin idonka ba, ko ba don Allah ba. Ka tsare musu cinsu da shansu, kuma daidai gwargwado duk abin da aka buƙata kana saukewa. Wannan nauyi da Allah ya ɗora maka kana saukewa, kana yin duk abin da ya dace. In an ce a ungo a kawo, a kawo, za ka kawo, ko da daɗi ko ba daɗi. Za ka ga umarninka yana karɓuwa, za ka ga kana samun daraja, kana samun ƙima da girmamawa daga matan naka har 'ya'yanka har iyayensu da suke waje. To ya kamata mu gyara. Mu san su mata ba bayi ba ne, ba siyo su ake a kasuwa ba. Ko lokacin bayi da ake siyo bayi, ake siyo su a kasuwa, ka je ka kai kuɗi ka mallako bawa ka kawo. Akwai tausayi da ke tsakanin bawa da mai gidansa. Akwai abubuwan da da yawa mai gidansa bai bari bawa ya yi saboda ya san idan yi wannan abin zai iya cutuwa. Mu taimaka ma matanmu da maganganu masu daɗi, mu taimaka ma matanmu da shawarwari, mu taimaka musu ta zamantakewa, jawo su a jiki, muna nuna musu abin da ya kamata da abin da bai kamata ba. Mu jawo matanmu a jiki, mu san damuwoyinsu, wanda za mu iya magance musu mu magance musu, wanda za mu ba su shawara mu ba su. Shi ne za ka samu gidanka a gyare, gidanka a natse. Amma matarka ba za ta ga fara'arka ba sai dai waya. 'Ya'yanka ba za su ga fara'arka ba sai dai waya. Akwai wata ce mun billahi lazi rabon da ta ga mai gidanta ya yi dariya, ita da shi ita ta mamanta. Amma in yana waya yadda ka san gonar auduga aka ke washe bakin nan washai. Amma matarka da ka auro ba ɗaura maka ita aka yi a ƙafa ba. Ɗaura kai ka ce kana son ta aka ɗaura maka aure. Shi kenan daga an kawo ta ta zama ballagaza, ta zama gata nan dai. Shi yasa ni har yanzu nake ƙalubalantar duk wannan abubuwan da matan nan ake cewa suna yi, suna yi. Akwai gudunmawa mai tsoka namu mu na maza. Akwai haƙƙoƙin da ya kamata mu sauke mun ƙi haƙƙi. Shi kenan ka ba ta ci, ka ba ta sha, ka ba ta sutura. Shi kenan kai kana ganin ka sauke haƙƙi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na daga cikin kyawawan ɗabi'un manzon Allah sakin fuska. Har yake cewa idan ka rasa abin da za ka yi wa mutum sadaka da shi, kana ganin mutum sakan masa fuska, yi mai fara'a, yi mai ya ka sakan masa fuska ya ji daɗi, ya ga ɗan uwansa musulmi, ya ga mumini. To amma matarka da kuke hawa kan gado ɗaya, yau kai ɗin mi, yau me za ka ɓoye mata? Ta ganka santallanka, yau har akwai wani kwarjini da za ka yi mata? Ta ganka a koyar da mahaifiyarka ba za ta iya ganin ka ba a halin da kake ciki yanzu. Duk duniya ba wanda ya isa ya ganka sai ita, sai ranar da ka mutu in za a yi ma wankan gawa.
To wani kwarjini za ka yi mata, wani daraja za ka yi mata? Shi yasa duk rawanin ka in ka je wajen mata ba sa ganin wannan girman rawanin. Duk kuɗin ka in kai matar ka ce ba ta ganin wannan. Duk ilimin ka, duk malantarka a wajen mata ta ganka zir. To me za ka ɓoye mata? Ƙila ma ba ka iya komai daɗin daɗi. To mu gyara kullum, gyaran daga wajenmu ne. In muka gyara sai ka ga an gidajen namu na gyaruwa. Allah ka ba mu ikon gyarawa. Allah ka ba mu abin da za mu ciyar da su na halaliya. Allah ka kare mu daga kawo musu haramiya mu ba su. Ni dai na tunatarwa. Allah Ubangiji ya sa mu faɗa ko mu gyara ga baki ɗaya. Naku Akarami Mai Tilawa TV. Masu salam.